Rana ba ta ƙarya, in ji 'yan magana. Yau ce ranar da matasa suka sha alwashin fitowa titunan Najeriya domin yi wa gwamnatin Bola Tinubu zanga-zangar adawa da yunwa da tsadar rayuwa gami da rashin tsaro. Wajibi gwamnatin Najeriya ta guji yin duk wani abu da zai hassala masu zanga-zanga ko kuma cin zarafinsu, a cewar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International. Shugaban ofishin Amnesty ɗin da ke Najeriya, Isa Sanusi, ya ce dole hukumomin ƙasar su tabbatar da bin doka wurin mu'amala da masu zanga-zanga daga farkonta har zuwa ƙarshe. A wata sanarwa da ta fitar Alhamis ɗin nan kan batun na zanga-zanga, ta ce dole a bar 'yan ƙasa su aiwatar da wannan zanga-zanga cikin lumana kamar yadda tsarin mulkin dimokuraɗiyya na duniya ya ba su dama. Ƙungiyar ta Amnesty ta ce kamu da hukumomi suka yi wa wasu 'yan Najeriya mutum uku da suka nuna goyon bayan su kan zanga-zangar a mako da ya gabata, alama ce da ke nuna take-taken gwamnati na yunkurin murkushe mutanen da ke son yin abin da dokokin Najeriya suka amince su yi. A don haka Amnesty ta ce ya kamata dakarun gwamnati su nuna ƙwarewa, kada su rufe wa mutane baki ta hanyar hana su bayyana wa duniya abin da ke damun su. Saboda haka ƙungiyar ta Amnesty tana shawartar hukumomin ƙasar da su tabbatar da magance matsaloli da ke haifar da zanga-zanga ne, ba wai nuna fushinsu a fili kan yin hakan ba. A sanarwar dai, ƙungiyar ta lissafo wasu matsaloli da suka hada da taɓarɓarewar tattalin arziki, wadda ya haifar da hauhawar farashin kayan masarufi da kashi 36 cikin 100, game da cire tallafin man fetur a watan Mayu na shekara ta 2023, wadda ya jefa al'ummar ƙasar da dama cikin talauci, ga kuma zargin tafka almundahana da ake yi wa jami'an gwamnati. Ta ce waɗannan da ma sauransu suka tursasa wa 'yan Najeriya amfani da kafafen sada zumunta wurin shirya zanga-zangar lumana daga wannan rana ta 1 zuwa 10 ga watan Ogusta. To amma hukumomin ƙasar a wasu lokuta suna ƙoƙarin bayyana wannan zanga-zanga a matsayin wata kutungwila ta tayar da hankali, in ji ƙungiyar ta Amnesty. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.